Matashiya ce mai ɗaci, ba kowa yake son ya ji labarinta ba. Al'amarin mutuwa, alhayatu ba'dal mauti haqqun, rayuwa bayan mutuwa gaskiya ce. Idan kana ganin ba gaskiya ba ce, to mu mun yadda gaskiya ce, kuma za ka gane kuskurenka ran da ka mutu aka tashe ka ko aka zo tambaya a kabarinka. Yadda tun da wuri kai ma abin shiri. Ya ku ‘yan uwa masu girma, Allah ya tsayar da mu ranan da fuskokin waɗansu za su yi haske, waɗansu kuma su yi baƙi duɗum. Allah ya tsayar da mu a wannan rana. Ya ‘yan uwa masu imani, Allah ya haskaka zukatanku da hasken imani, Allah ya haskaka zukatanku da hasken shiriwa, ni kuma ya ji ƙaina da ku baki ɗaya. Shin kuna iya tunawa cewa shi ɗan Adam yana da nau'o'in rayuwa iri uku ne? Nau'in farko rayuwar duniya, nau'i na biyu rayuwar kabari, nau'i na uku rayuwa ta har abada. Kuma kowanne akwai bayani. Rayuwar duniya dai tana da iyaka, iyakanta ajali. Duk wanda ka gan shi nan yana yawo kamar ni da kai a yanzu muna cikin wannan rayuwa ta farko, kuma lokacin ƙarewanta ajali, ajalin nan kuma ya bambanta da nawa da naka, wasu kuma an haɗa su lokaci guda za su mutu. To da an mutum to an gama wannan rayuwa kashi na farko, sai a shiga rayuwa kashi na biyu, rayuwar barzakhiyya, rayuwar barzakhu, rayuwa a cikin kabari. Duk wanda ka sani a duniya kake kallonsa a yanzu, ko mai mukami akwai irin shi a ƙasa, ko mai kuɗi akwai irinsa a ƙasa, ko mai matsayi akwai irinsa a ƙasa, ko matalauci akwai irinsa a ƙasa, ko mawadaci akwai irinsa a ƙasa, ko baƙi ko fari ko dogo ko gajere ko mai ƙiba ko siriri ko ba ƙauye ko ɗan binni akwai irin shi a ƙasa. Ka san da zaman wannan, suna nan suna wancan rayuwa ta barzahu. Ita kuma lokacinta, lokacin ƙarewanta shi ne lokacin da za a yi tashi, wato lokacin da za a yi tashi alkiyama. Da an busa ƙaho aka ce kowa ya fito, to wannan rayuwa kuma ta ƙare. Yanzu a cikin ƙarƙashin ƙasar na akwai wanda suke shekaru ba zan iya kasu tun lokacin Annabi Adam. Wasu shekara wajen 30,000 suna cikin ƙarƙashin ƙasar, suna wannan rayuwa ta biyu. To bayan da akwai rayuwa ta uku, ita ce rayuwa ta har abada, in ma gidan rahama wa in ma gidan azaba. To ɗan adam, ni da kai da mu duk muna da wannan matakan rayuwa guda uku. Yanzu muna matakin farko. Idan wannan rayuwar ta yi kyau, to na biyun ma za ta yi kyau. Idan na biyun ta yi kyau, to na ƙarshen ma za ta fi su kyau. Haka nan in wannan ta yi muni, ka lalata wannan rayuwar taka da tsafi, da gulma, da ƙarya, da cuta, da maguɗi, da zalunci, da ta'addanci, to wancan rayuwar taka ma ta bayan ta barzahu za ta fi haka muni. Wancan kuma ita ce ƙurewa kat kenan. Allah ya mana da kyau. Ka je ka duba Alƙur'ani mai girma, Suratul A'raf, sura ta 7, aya ta 34. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kowace al'umma tana da ajalinta. Idan ajalin nata ya zo, to ba za ta saurara ko da na awa ɗaya ba ko sakan guda ba, kafin lokacin kuma ba za a kawo mata mutuwar ba. Ka je ka duba rayuwar barzahu, ka je ka duba Alkur'ani mai girma, Suratul Mujadala, sura ta 58, aya ta 6, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ranan da za mu tashe su, ranan da Allah zai tashe su gaba ɗayansu, ya ba su labarin abin da suka kasance sun aikata a rayuwar farko, rayuwar duniya, mai kyau ko mara kyau. Su sun aikata sun manta, ahsahu Allahu wa nasu. Su sun aikata sun manta, amma Allah yana nan ya ƙididdige, ya rubuta, ya aje, ya yi rikodin, shi bai manta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa? Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah shi ga dukkan komai a gabansa ake yi, ko da rana ko da daddare, ko a duhu ko a fili.
Yawwa, ka san da zaman wannan. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka san Allah na kallon ka, ya rage naka ran da za ku haɗu da shi. Sai rayuwa ta uku, rayuwa ta har abada. Ita wannan rayuwa, rayuwa ce ba ta da ranar ƙarewa ko yankewa, ba ta da iyaka. Ko dai mutum ya dawo a cikin gidan ni'ima, gidan ni'ima har abada, ko gidan azaba, Allah ya tsare mu. To, abin tsoro, abin mamaki, a wannan zamani namu, mafi yawan mutane a wannan zamani namu sun fi karkata a wannan rayuwar ta farko. Ita suka runguma, ita suka gane, ita suka yadda, ita suka sami natsuwa da gamsuwa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa ita ka gamsu da ita, rayuwar da take mai karewa, rayuwar da take gwame da mutuwa. Dukkan ku nan gaba ɗaya, hanni ni ne farko, haɗa muke da mutuwa. Yawwa, Allah ya cece mu. To ita suka runguma, ita suka amince, kai ka ce don ita aka halicce su, ba sa kulawa da wancan rayuwar ta biyu balle ta uku. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wannan rayuwar da mutuwa, su biyun nan ya halicce su da manufa, da manufa ya halicce su. Wannan manufan jarabawa kawai, don jarabawa ne. Ya jaraba, ya baka rayuwa, ya gwama ta da mutuwa, ya ga wani irin aiki za ka yi, saboda ka san mutuwa na nan bayanka, ko damanka, ko gabanka, ko bayanka. Duk aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku, ko kai gidan ƙarfe kai ba, ita mutuwa ina ruwan ta ma da wani katanga ko wani abu. Ka je ka duba Alqur'ani, Suratul Mulk, sura ta 67, aya ta 2. Allah tabaraka ta'ala ya ce shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarraba ku, ya ga waye daga cikin ku zai fi kyakkyawan aiki, kuma shi mabuwayi ne mai ƙarfi wanda ba a iya rinjayansa, kuma shi mai yawan gafara ne ga wanda ya gane ya tuba, zai gafarta masa. Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, ya ce abin nufi shine Allah ya halicce ku don rayuwa da mutuwa. Abin wato a nan duniya don ku mutu, a lahira kuma don ku rayu. Karkai da mana wannan rayuwar da muke ciki, kai da mana rayuwa ce, ba rayuwa ba ce, tun da akwai mutuwa na bayanta. Wancan rayuwa ita ce rayuwa ta ba mutuwa a gefenta, ko damanta, ko gabanta, ko bayanta, ko sama, ko ƙasa. An dinga kenan, ba rana, no date, no time, no ending. To me hikimar da aka gabatar da mutuwa akan rayuwa a aya? Aka ce saboda mutuwar ita ce ta fara take gaba da rayuwar. Aka ce kuma mafi yawan abubuwa a farkonsu matattu ne, kamar maniyi da za a halicci ɗan adam, ai maniyin matacce ne, daga baya ne zai kwana 40 yana maniyi, a canja ya koma gudan jini kwana 40, a canja ya koma tsokon nama kwana 40, sannan a yi maganin busa masa rai. Da kuma ƙasar da aka halicci Annabi Adam da shi, duk matattu ne. To saboda haka aka gabatar da wannan abin da yanzu ka ga maniyin nan da kake kallo, da ka ɗauke shi lokacin da yake ɗigon maniyin ka mutsuke, ƙila wani minista ka mutsuke wanda za a halitta, ko wani honorable, ko wani royal highness, ko wani major general, ko wani DPO, ko wani liman, shi ne ka mutsuke wannan ɗan maniyin da kake kallo da za a halicci ministan, shi ka mutsuke yanzu. To ku sani ita mutuwa, malamai sun ce in an mutu wai ba wai an rasa mutum kenan kwata-kwata ba, a'a, muddan ka zo duniya to ka shiga rekod, ka shiga rekod, za a ganka gobe kiyama kuwa. Wanda ba za a gan shi ba shine wanda dama bai zo duniyar ba, amma in dai ka zo duniya to ka shiga rekod, ko ka je a kai ko ka je a muni, Allah ya tsare mu. To shine tabaraka wa malamai suka ce yankewar rayuwa, fitan ruhi daga jiki shine mutuwa. Kuma al'amarin ruhi Allah ya bar ma kansa sani, bai bayyana ma kowa yadda ruhi yake ba. Ka je ka duba Alqur'ani mai girma, Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 85, Ka je ka karanta, suna tambayan ka game da ruhi yaya yake, ka ba su amsa, ka ce ruhi al'amari ne na Ubangiji na. Ku ɗin nan duk da ilimin ku, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba ba ku ilimi mai yawa ba, duk ilimin ka, wani professor, wani intellectual, wani waye, dan kankanin ilimi Allah ya baka wannan abin da kake gani. Yawa, amma ilimin ruhi sai shi kadai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani yadda fitar ruhi yake. Babban manufa dai mutum ya san akwai rayuwa bayan mutuwa. Yawa, a ya je ya kyautata wannan rayuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani a cikin hadisi dogo, hadisin Barra'u bin Azib, ya bayyana idan ran mumini zai fita, ruhin mala'ikun rahama za su soko daga sama, iya ganinsa za su fara zuwa kafin babban su ya zo wanda zai ba su umarni. Suna zazzo na fululu, shi wadda ran zai fita zai gansu ga sunan zaune, duk inda ya duba su ne. Shi za ga mutum idan mutum ta zo kamar ma baya kallon ku, su yake kallo. To idan babban ya zo zai ce ma wannan rai, zai lallashe ta, sai ta rinka fitowa kamar madara, kamar madara, kamar madara. Zai zo da wani tawul mai kamshi sai ya tara, tana tahowa, tana tahowa, tana tahowa, sai ta faɗa kan wani tawul ɗin mai kamshi da turaren almiski, sai a naɗe, sai su karɓa, sai a sama da ita. Ran mumini kenan. Ana zuwa ƙofa ta farko a ji kamshi, su ce wannan ran waye? Kamshi duk ya kai can, a ce ran liman ne. Ka gani? Sai a ce wannan masu biya a ce ran mutanen ba ne ne wanda suka zo sallar nan, duk su ne da kamshin. To haka za shi kenan. Idan an je can sai a yi rijistan wannan ruhi, wannan rai a cikin illiyin, sai an rubuta, to sai kuma a dawo da ran a jikin liman ɗin don ya amsa tambayoyi. Man rabbuka, ma dinuka, ma za ta kulli hadha rajul, yani annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka yi karatu, ka riƙe addini, sai ka ba da amsa daidai, baka da matsala. Sannan sai a buɗe kabarin, a fito da waɗansu ƙofofi da za su rinka baka iska da ni'ima, kai ta kwanciyanka lami lafiya neat har da za a tashi alƙiyama. Kai ba ruwanka, ko a shekarar 30,000 bai tashi baka da matsala. To amma idan ran ɗan iska ne, subhanallah, subhanallah, a'udhu billah, a'udhu billah, mutumin banza nake son ya ce, idan ran mutumin banza ne, shi kuma mala'iku ne masu mummunan siffa za su zo da algarara wadda ke cike da wari, da a zo kawai a ce wannan rai fito, da ƙarfin tsaya za a jawo ta a saka algararan a sama da ita. Idan aka je a buɗe ƙofa, wannan ran waye? Rai ne mai wari, na waye? A ce na wane ne, ɗan wane, jikan wane, wayo. Sai a ki buɗe ƙofan, sai a ce a mai da ita. Shikenan sai a ɗauko ta, sai a wurgo ta ƙasa, a ce a je can ƙarƙashin ƙasa, ƙasa na ƙarshe, fisijin, can ƙasa na ƙarshe, a je can a rikodin, don wuta tana ƙasa ne. Sai a je a rikodin, sannan a dawo masa da shi ya amsa tambayoyi. Ina waye ubangijin ka? Ce ha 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 ha. Waye manzon ka? Ha ha ha. Oho, baka sani ba. To haka zai sha duka, sannan a matsa kabarin a wazansa ta nan sai ta haɗu da nan, ƙashin nan ya shiga cikin tsokan nan, tsokan nan ya shiga cikin ƙashin nan, a matse, sannan ya dunka shan bala'i har tashi har kiyama. Allah ya mana da kyau. Shi yasa ka zama mutumin kirki wallahi. Kar ka yadda a da kai da kai a cuci wani ko a zalunci wani ko a kashe wani ko a zalunci ko, kar ka yadda da wannan. Zama mutumin kirki, kai kadai zaka sha wahalanka. To kaji manzo Allah sallallahu alaihi duk ya mana wannan bayanin. Allah sa mu da cikin bayan Allah na gari. Ya ku yan uwa, ka je ka karanta suratul Hajj, sura ta 22 aya ta 31. Allah tabaraka ta'ala ya ce irin waɗannan rayukan ba za a buɗe masa ƙofar sama ba, ba za su shiga aljanna ba har sai ran da raƙumi ya shiga ta kafan allura, in ji Hausawa, ko kuma wani mutukeken zare a zura shi ta allura. Haka Allah ke sakamtawa duk wani lalatacce. Suratul Araf, ka je ka duba sura ta 7 aya ta 40, ka je ka karanta, ka je ka karanta, ka je ka karanta kuma suratul Hajj, inda Allah ke cewa duk wanda ya shirka, duk wanda ya shirka to kai kamar ya hau sama ne, wato aka jefo shi, da aka jefo shi wani tsuntsu kafin ya kawo ƙasa ya fisge shi ya yaga shi, Ko wata iska ta ɗauke shi ta wurgi da shi a wani rami mai zukukun zurfi. Ka je ka karanta, ka je ka duba. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ka je ka karanta Alkur'ani mai girma. Kai ɗan adam, wai waye kai? Ka tambayi kanka waye kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin ko kai waye. Irin waɗannan munanan mutane, bayan an masu wannan azaban, suna cikin kabarin, za su ga wani mutum ya zo da mummunan sifa, mummunan sifa, mummuna. Ya ce, kai wannan mutum, kai waye? Wannan fuska ta haka ba alkhairi a ciki, ko ka riko sharri ne? Sai ce, ai ni ba kowa ne ba, aikinka ne, aikinka ne, ni ne aikinka. Zinansa, don ba zan ce zinanka ba, kai baka zina. Zinansa, shan giyarsa, luwaɗinsa da sauransu, shi ne wannan aka mai da shi mutum mummuna, ya zo ya zauna da shi a kabari ya tashi alkiyama. Yanzu ku dubi irin bala'in da muke ciki. Wallahi, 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 Allah in ya tashi kama mu da azaba, wallahi ba inda za mu saka mu. Dubi tsananin bala'i da muke ciki da Allah. Jiya in kun karanta wata a jarida, za ku ji wani abin mamaki. Boka, ‘yan tsibbu, wani mutum da matarsa suna neman haihuwa. Da haka suka je wajen bokan, sai ya ce musu, idan kana son ka haihu da kai da matarka, sai ka je kai zina da jaririya. Saboda haka aka sami jaririyar makocinsa, ka dubi, jaririyar makocinsa aka samo ta ‘yar wata 6. Ita matar tasa ta taimaka ma mijin, aka buɗe ƙafafuwanta, ya lalata da ita. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu an kama shi, an kama shi kuma masarautar, ban san faɗi jihar ce, jiha ce ta musulma, 99 duk musulmi ne na jihar, 99 a arewacin Najeriya, a garin musulmi, jihar musulma, 99 na mutanen jihar gaba ɗayansu musulmi ne. A nan ne aka yi wannan abin. An kama shi, an rufe shi, masarautar mata shigo cikin maganan, an ce a je a rufe shi. Amma yanzu ya ɗauki lauya da yawa, wai za su zo su fid da shi. Wallahi waɗannan lauyoyin ku kama su, wallahi ku ɗaure su. Duk wani ɗan iskar lauya da ya zo, ku gama da shi, ku ɗaure shi. Shine ma'anan gamawan, ku ɗaure shi shi ma. In rai da rai aka ba wannan, duk lauyan da ya zo kare wannan ɗan iskan, shi ma ku ba shi rai da rai. Irin wannan 'yan iska idan ana ƙyale su, babu ranar da ƙasa za ta zauna lafiya, babu ranar da za mu zo, duk bala'i zai rufe mu. A jihar Arewa, jihar da tafi kowane, haba jama'a, haka ɗauki lauya, lauya, wallahi duk ɗan iskar lauya da ya zo ku kama shi. Wallahi ni na ga kamar Najeriya sai mun koma irin China ne. Wallahi duk wani ɗan iska da ya irin wa'annan, a aika da shi lahira ya fi mana sauƙi. Ya ga kawai yarinya yanzu ka kwatanta da Allah, ɗan wata 6, ya za ka yi kai lalata da ita? Ya babban mace ma ya kare, balle wannan yarinya. Yanzu tana nan uwan talaka, uban talaka, abinda za a yi man magani ma taimaka musu ake yi. Idan kai aka aika wannan, ya za ka yi? Kawai yan iska sun cika mana ƙasa kawai saboda tsafe-tsafe da neman duniya. Haihuwa hauka ne don jahilcin addini. Ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u zukur aw zai ma zukurana wa inasa wa ya ja'u liman ya sha'u aqima. Abin da Allah shi kenan. Allah shi ke ba maza zalla, mata zalla, ko ya hada biyu, ko ya da mutum bakarare ba zai haihu ba. In ka sa abin da Allah faɗa, za ka shiga wani iskancin. Ku kama ku da kai ku da kar dan iskan banza, dan iskan banza, haihuwa asara, lalataccen banza, lalataccen wabi, haihuwa ka haihuwa asara, baka zuwan duniya zuwan banza. Ku kama dan iska ku da kar. Kai mutum, kai waye? Ka je ka duba Alkurani mai girma mana, Suratul Insan, sura ce gaba ɗaya aka ce domin ka. Hal ata alal insan hinin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Ba a lokacin da ba labarin ka ba ma. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali. Da digon mani ba cakuɗaɗɗe ya halicci mutum, muka sanya maka ji da gani, muka nuna maka hanyar ƙwarai da hanyar mummuna. Ka je ka karanta Suratul Insan, sura ta 76, aya ta 1 zuwa ta 4, ka je ka karanta. Ka je ka za ka karanta Suratul Nahli, sura ta 16, aya ta 78, ka je ka karanta. Allah shi ya fitar da ku daga cikunan iyayenku, ba ku san komai ba, ya sanya muku ji da gani da tunani. Ko kwa gode mashi? Godiyar kenan ka kama yarinya wata 6 kai zina da ita, dan iskan banza. To Allah sai ya tambayi jinku, ganinku, tunaninku ma sai Allah ya tambaya. Ka je ka karanta Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 36, ka je ka karanta. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sani ba za a tashe mu bayan mutuwa kuma za mu ansa tambayoyi. A gyara wannan rayuwa ta duniya, sai rayuwar kabari ta kyau. Idan rayuwar kabari ta kyau, a rayuwar da za ta biyo ba ta fi ta kyau. A gyara da kyau, a gyara da kyau. Akwai tambaya na nan, ka shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam in an tashi alkiyama ba zai matsa gaba ko baya ba sai ya amsa tambaya huɗu. Ya yi amsa tambayar rayuwar da Allah ya bashi shekarun, ya ya karar da su, ƙuruciya ya ya tsofar da ita, dukiya ta yaya ya samu kuma ta yaya ya kashe, ilimi wani aiki ya da shi, duk sai an tambaye shi. Wace rana? Yau matubular sara'ir, ran da duk abin da aka ɓoye sai Allah ya bayyana shi. Yawwa, wace rana? Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ran da babu wata rana, babu wani abin da zai amfani mutum sai wanda ya zo da zuciya mai kyau. Ya Allah ka ji tausayin mu, ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah kar ka kama mu da abin da wa'annan subha suka aikata. Ya Allah kar ka jarabce mu da irin wannan bala'i na wayannan mutane da suke tsafe-tsafe, suke sihiri, su yanka mutum, su yanka dabba da ranta ta ƙeya, su binne ta da rai, a binne jakuna da rai, a binne karnuka, a binne kyanwa, a binne kaza, a yanka kaza, a yanka kaza, duk neman duniya. Ya Allah kar ka kama mu da irin wayannan fitanannun mutane. Ya Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah ka ba shugaban ƙasar mu lafiya. Ga shugaban ƙasar ya fita neman lafiya. Ku ko masu yanke-yanke ku yi, duk wanda ya yanka Allah ya maida mummunan nufin ta koma kansa. Allah ya karye masu wannan tsafe-tsafe. Allah ya ruguza aniyarsu. Duk abin da suka yi mummuna da niyyar cutar da shugaban ƙasar nan namu ko wani daga cikin al'umma, duk abin da suka yi ne Allah ya sa ta koma kansu. Allah ya dawo mana da shugaban ƙasar mu lafiya, ya ba shi ikon ci gaba da jagorancin mu bisa adalci. Mashawartansa Allah ya sa su nuna masa abin gaskiya da gaskiya, ya taimake su su gyara mana wannan ƙasa tamu. Ya ƴan uwa, ku tashi ku gyara ƙasar nan. Duk wanda yake da nufin gyara ƙasar, Allah ya taimake shi. Wanda kuma mummunan nufi yake da shi, ya Allah ka gyara zuciyarsa. In ba mai gyara ba, Allah ka yi mana fata-fata da shi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.